Littafin Ƙarfin Zalmanunu kashi na 11. Dariyan da na gefen baki ne ta ce, "Oh, kenan in na fahimce ka kenan baka yarda da abin da na gaya maka ba." Gaskiya dai 'yan mata ke ma kin san zai yi wahala a ce na yarda da maganan ki, saboda daman 'yan mata da yawa irin ki da zaran ba sa buƙatan kula saurayi za su ce gaskiya su an ba da su, ko a'a su gaskiya matan aure ne. Abubuwa da mabambanta dai irin haka duka yana faruwa. To gaskiya wani kan abin da na gaya maka nan da gaske ne har cikin birnin zuciyata. Da gaske kuma ƙwarai kuwa da gaske ne. To gaskiya ni ba zan iya haƙura in bar ki kawai da magana ba gaskiya. In dai ke matan aure ce to gaskiya ina so na kalla tabbaci. Tabbaci kuma? Eh ƙwarai kuwa. To shikenan yanzu kana son maka menene sannan za ka yarda cewa ni matan aure ne? Gaskiya ina so in je gidanki na kalla gidanki sannan sai na yarda cewa ke matan aure ce. To ai baka shina ba. Me sunan ka ma? Sunana Mahadi. To Mahadi, eh ke kuma me sunanki? Za ka iya ce mini Soja kawai. Ok? To shikenan. Yanzu in kina so na yarda cewa ke matan aure ce, to maganar gaskiya shine sai dai in je gidanki. Shikenan ba matsala. Za mu iya tafiya. Ga mota ta can ka shiga amma kai za ka ja ni tamkar kai ne direba. Ka fahimta? Saboda babu wanda zai kawo wani abu a cikin zuciyarsa. Kawai da ace direba ne da kuma ni muka shiga gidan ɗin. Saboda gudun zargi. Ok? To ai wannan ba wani abu. Wannan ai mai sauƙi ne. Ok? To shikenan. Kwatance ta yi masa inda zai kai su. Bayan ta gama masa kwatance kenan ya ce eh ya gane saboda ɗan gari ne babu laifi. Shiga kuwa yayi motar ɗin ya mata key. Ita kuwa ta zauna a baya tamkar direban ta. Bai zame ko ina ba sai babban hanya. Yana ɗaukar hanya kuwa motar sojoji ne suke bin bayansa guda biyu. Shi kuma yana mabi na tsakiya saboda already akwai motar sojoji a gaba sannan sai nata sai kuma nasu ya kuma sojoji guda biyu a baya. Haka haka ba su zame a ko ina ba sai gidan da yake kusa da barak ɗin sojoji. A nan gidan yake. Ya tsaya kenan bai wuce minti 2 da tsayawa ba sai ga wani gate an buɗe. Ai ko a take ya sa motan ya shiga. Yana shiga ko ya kulle shiru ya ce kai. Ya ce kai. Wato dai na fahimce ki Hajiya Soja da gaske ne kenan fa ke matan aure ce ko? Ta ce a'a tun da ka ce baka yarda ba yanzu kan ai sai mu je tukunna ka gani ai ko? Ya ce eh gaskiya kan ya kamata mu shiga kawai na gani. Hakan ko aka yi. Jan motan ya ƙarasa can cikin barak ɗin. Can cikin gidan ɗin da yake kusa da barak ɗin. Shigan shi ke da wuya bai wuce minti 2 zuwa 3 da shiga ba. Sai ga wannan sojojin sun fito da gudu sun zo sun sara mata kowanne yana cewa yes ma, yes ma, yes ma. Kowa da irin abun da yake faɗa mata na girmamawa. Ita kuma hannu kawai ta ɗaga musu alaman ba ta buƙata za su iya tafiya. Wannan kenan. Bayan sun juya kenan sun tafi. Wannan sojan ta ce ma Mahadi to yanzu ka yarda cewa ni matan aure ce? Ya ce to ai ban kalla mijinki ba. Kin san dole in kalle shi tukunna kafin nan in yarda da abin da kika gaya min. Ta ce ok to shikenan ba wani abu. Ni yanzu ina so na shiga in kwanta saboda ina jin bacci gaskiya. Za ka iya zama a falo zuwa wani lokaci kafin mijina ya dawo. Amma dai kada ka bari ya kalle ka duk yadda za ka yi saboda idan ya kalle ka kai ma ka san sauran, ka san abin da zai faru ba sai na gaya maka ba. Wani dariya na rainin wayo Mahadi ya ce yarinya kenan. Shikenan na ji yanzu ya je ya siyo shinkafan ya dawo. Yanzu ai so nake tukunna ka je ka siyo mana shinkafa ka dawo in ya so daga nan sai ka zo mu zauna mu ci gaba da hirar mu. Shinkafa kuma na san gidan nan da akwai abinci. Damuwan ki dai kawai shine ki kore ni a gidan nan ne kuma ni gaskiya ba koruwa zan yi ba. Saboda haka gara ma ki daina ɓata yawun bakin ki gaskiya kenan. Ni sai na gama abin da nake a gidan nan kafin nan zan fita. Shikenan babu damuwa ka zauna a falo ni bari shiga gida bari in je cikin ɗan miƙe kafin nan. Ya ce ok to shikenan babu damuwa. Haka haka ko aka yi. Tun a falo ta ɗan rage kayan jikinta ya zamana kawai daga ita kawai sai kayan sojoji irin ƙananan nan na bacci shine kawai a jikinta.
Ta wuce ɗaki abun da ta je ta tada kanta da filo ta kwanta tana kallon sama. Ita dai bacci bai ɗauke ta ba, sannan kuma ta zauna ta yi shiru, ta rasa abin da ya kamata yi a yanzu. Shi kuma Mahadi shiru ya ce, yarinyar nan fa 'yar rainin wayo ce, gara in haye mata kawai in je na yi abin da yake da buƙata. Kafin nan daga baya kuma na zo a sanya za a yi. In ma matan aure ce dai, ni kan dai ba na yi nawa ba. Da wannan tunanin nasa ya fara shiga ɗakinta, hankali hankali yake buɗe ɗakinta. Sai da ya buɗe shiga gaba ɗaya sannan ya kalle ta, ta kwanta a kan gado mai three seater. Ta kwanta ta mimmiƙe ta wawwage ta yi ɗaya-ɗaya abunta, sannan ga albarkatun ƙirjinta sun tashi sun tsaya sun yi gal suna tsaye tamkar wanda ba a ma iya taɓa su, ko in ce ba a taɓa su. Sannan kuma ga dukiyan fulaninta babu laifi. Oh sorry, sannan ga nan waiwayanta nan babu laifi sun wani miƙewa, sannan har da wani rawa suke yi. In ba ka kula ba za ka ce wannan tana rawan da tsulin ne ko da gaske. Amma ina, sai wanda ya gani sannan zai ba da tabbacin cewa tana da wanda yake taɓa mata ɗuwaiwayen nata. Wannan kenan. A hankali Mahadi ya ƙarisa, bai zame a ko'ina ba sai wannan ɗuwaiwayen nata. Daman ta riga ta yi kwanciyar kifuwa ne, ta juya mazaunanta suna kallon sama. Zuwa Mahadi yayi yana shafa mata nonuwanta, hankali yake shafawa. Ita dai kawai ta ji abu a kaman a mafarki ne, kaman tafiyan tsutsa ne yake yawo a jikinta. Hakan ne ya sa ba ta yi wani yunƙurin miƙewa ba. Shi kuma Mahadi haka ya ci gaba da sosa mata abubuwanta, yana mata inda take da buƙata. A hankali hankali yake mata tamkar wanda ya samu wani abu hakan nan na sha'awa ko in ce na kwaɗayi. Amma a ransa ya ce, wai wannan abun na kwaɗayi ne. Ni ma na ce ai wannan abun na kwaɗayi ne. Sai da ya shafa ta sosai sannan ya juyo da ita, ya sa hannunsa ta ƙasan cibiyanta yana wasa da cibiyanta. Har yanzu dai shi gogon naku bai farka ba, shi yana can yana ta fama da abubuwan da ya tsaya mai, dole yana so ya ƙarisa ta. Wannan kenan. A hankali hankali da ya ɗago ta ya ɗan shafa cibiyanta, hankali hankali shafa cibiyanta. A take ta fara yin motsi hakan nan saboda ta ji abu ya jima kuma yana mata yawo a jikinta sosai. Don yawon ya riga ma ya so yayi yawa. Yasa take so ta ɗan farka ta san me yake faruwa. A hankali ta buɗe idanuwanta, idanuwanta ta buɗe a hankali suka sauka a kan Mahadi. Abun da ta gani ne ya sa ta ce no, ƙarya ne, ba zai yiwu ba, saboda haka zalika ba shi ba ne, saboda ta san cewa ita kaɗai ne a ɗakin ɗayan daga ita kuma babu kowa. Ajiyan zuciya ta sauke a hankali, shi ma da ya kalla ta koma ya sauke a hankali ya ce to yanzu dai ya kamata a ce Hajiya kin bani haɗin kai domin na kwashi rabona. Haka yake faɗa a cikin zuciyarsa. Ita ko ta faɗi ta yi ɗaya ta yi shiru abunta, tana tunanin yadda za a yi. Yana tunanin yadda za a yi. A hankali hankali ya soma saɓule mata kayan da ke jikinta, sai da ya saɓule su gaba ɗaya kafin nan ya rage daga ita sai fan sai kuma brazier. Breast ɗinta already sun riga sun ɗaɗɗago sun cicciko suna so a taɓa su don an ɗauki tsawon lokaci ba a taɓa su. Ita kuma damuwanta kawai shine tana buƙatar a ɗan jajjagula mata su yadda ya kamata, shi ya sa ma take so a koda yaushe a dinga yi mata abubuwa. Amma ta fi so mijinta ne da dinga mata, saboda ko da ace ya haɗari ma ya mutu, to ita tana da hanya dubu da za ta san cewa. A hankali a hankali a hankali yake shafa mata saman nonuwan nata, yana shafawa a hankali a hankali yake shafawa. Ai bata hankali ba kuwa sai ji ta ya shafa sosai, ta wani ƙandarewa sosai tamkar za ta saka ihu. Shi kuma ya ce haba mana 'yan mata na, menene haka? Me yake faruwa? Dan Allah ki bani dama na yi abin da ya kamata. Wallahi ina da buƙatan ki a wannan lokacin ɗin. Ƙara buɗe ido ta yi a hankali ta kalle ta ta ce kai, kai ne Mahadi? Ya ce wallahi kuwa soja ni ce, ni ne wallahi. Me ya kawo ka nan? Wallahi na zo ne kawai in taya ki kwanciya. Ka taya ni kwanciya? Ba ka san cewa ina da miji ba? Kina da miji? Ni kawai kin faɗa ne amma gaskiya ban yarda ba, saboda ai rayuwar ba lallai sai kina da miji za ki yi ba.
Ba mamaki kina da wani matsayi ne yasa kike ta faman ɓoye min kanki. Wallahi tallahi Mahadi, ina da miji. Gaskiya ki haƙuri saboda na riga na zo. Wallahi ba zan iya fita a nan ba tare da na sha romonki ba. Saboda haka ki yi haƙuri ki ba ni haɗin kai domin mu yi abin da ya kamata. Ba jimawa zan yi ba, na ƙure kenan awa ɗaya. Don Allah ki yi haƙuri. Ba don ta so ba ta ce, to yanzu kana ga idan muka fara wannan harkan ɗin babu wani wanda zai zo ya kawo mana cikas, babu wanda zai zo ya kawo mana cikas. Ok? To shi kenan, babu damuwa. Amma ka san ni fa ina da buƙatan na samu ɗa namiji ne mai ƙarfin zalmanono, mai ƙaton zalmanono wanda da zaran ya zura wa mace zalmanonon nan za ta dinga ihu tana kururuwa saboda abun da kayan aikina yake yi kenan. Saboda ka san ban san yanayin ƙarfin sandan girmanka ba, sannan ban san yanayin ƙoƙarinka ba. Ni ka san bana son harkar ragwanci, bana son harkar a fara a tsaya. Kawai ni dai ka ban tabbacin cewa za ka jiyar da ni daɗi cikin awa 1.5 zuwa awa 1. Za ka bani kulawa sosai, sannan za ka mini gwatso iya inda nake da buƙata, har ma in zai haura haka ina da buƙata ka yi mini. Sannan kuma ina so ka bani dama domin duk abin da nace maka ina da buƙata a yanzu, ina so ka ban dama ka ce min na yi kawai, ka riga ka bani dama. Bana son tambaye ka abu ka ce mini a'a, don Allah. Mahadi ya ce ba damuwa soja, kar ki damu, kina da lokaci. Ta ce to shikenan, ba damuwa, na amince. Yanzu abin da nake so a nan shine ina so gaskiya zan fara shan wutsiyanka, wato sandan girmanka. Ina so na fara sha sosai. Idan na sha, na sha, na sha yadda ya kamata kafin nan daga bisani sai kuma mu faɗa ƙoraman abin da muke da buƙata mu yi wannan kenan. Haka ya zara kayan jikinsa, ya zaro mata sandan girmansa ya nuna mata, ta ce wow, yanzu wannan shine? Ya ce wallahi fa kai dai ka bari kawai. To shikenan, babu damuwa. Yanzu abin da za a yi shine bari in tsotsa in ji ko in ji yanayin yadda cikayen bakina ko bakinka kuma ai wannan ina kaman ya fi ƙarfin bakinka. A dai gwada dai kawai. Haka ne ko? To shikenan, ba komai. Haka da buɗe bakinta shi ko Mahadi ya cusa mata sandan girmansa a bakinta, ya cika mata baki dam. Sai wani ihu take a hankali tana ihu saboda ko da ace ta yi da ƙarfi ma ba ji za ta yi ba saboda ba ji za a yi ba saboda yadda suke ciki can ciki ne, sannan kuma ciki ne cikin ciki, ko in ce ɗaki cikin ɗaki. Shi yasa Mahadi ya samu daman da zai cakuɗi wannan soja ɗin. Mahadi ya samu daman da zai cuɗanya da wannan yarinya ɗin, don idan ba haka ba babu yadda za a yi Mahadi ya iya samun yarinyar nan ya yi abin da yake da buƙata da ita. Wannan kenan. Bayan tana cikin tsotson sandan girmansa ne tana wani wayan Mahadi ne ya yi ringing a gefe ɗaya. Allah ya sa ma kaman ya shina ya sa ta a silent. Ɗauka kuwa muka yi shi saka. Ok, to shikenan, ba komai. Yanzu ina buƙatan ganin ka ne don Allah idan babu damuwa. Kai, don Allah ki bani, wallahi ina wani busy ne, in na gama zan kira ki. Ok, to shikenan, babu damuwa, sai ka gama, Allah ya kiyaye hanya. Wannan kenan. Mu haɗu a littafi na gaba saboda ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai.